Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doki ne ya nuna damuwa, sai ya ga gaskiya shi ba a mai adalci ba. Domin ya duba kafin wannan lokaci yadda ake gyara wurinsa a share, ba ma a barin datti, a kawo mai abincin ma fa sai an yanyanka mai, ba ma a kawo mai ciyawa kawai ake ajiye ba, sai an sassara ciyawan yadda zai ɗauka cikin girmamawa yana ci. Abin sha'awa, ko in ya wuce kowa na magana, inda aka aje shi yara da kowa in ya wuce, "Kai, kun ga wani doki, masha Allah." Har wasu na ganin aje doki a gida wani alheri ne ga mutanen wannan gida. Yace to abin mamaki yadda za ka ga sarakai da masu mulki da kuma lokaci na kai hari yaƙi ake amfani da shi doki, musamman a shekarun baya. Ana yin wasanni a yanzu kuma a ce wasannin golf da ƙwallon golf da wane ne, duk akan doki dai ake irin waɗannan wasanni wanda mutane ne masu daraja suke. Ya ce to abin da ke bashi mamaki, wa duk wannan amfanin da aka yi da shi, da duk wannan birge mutane da yi, da duk wannan amfani na farin ciki da ya sanya al'umma, wai da ƙarshe in shekaru ya zo ta yadda ba zai iya irin waɗannan mu'amalar da aka yi da shi a baya ba, sai a kai shi ƙarshen gari. In ba a sa ba, sai a kai shi ƙarshen gari, sai a halbe shi. Ya ce shi gaskiya ba a yi mai adalci ba. Gaskiya shi yana ƙorafi, shi doki ba a yi mai adalci ba. Yaya za a ci moriyar ganga a jefar da korenta? Ko ba haka kuke ba? Lokacin da mutum kuke buƙatuwa da shi, yake da amfani, ko kuke ganin yana da amfani da zai iya yi muku komai, in za ku kwanta ne ya taka ku, kun yadda. Amma lokacin da kuka ga kun kai ga ci, kun ga biyan buƙatoci ku, me ke biyo ba baya? Ok, sai ku ce to wannan da are no more use, wannan ai sun san sirrin maƙilan, ko suna kallon mu kaza kaza, ko za su riƙa claiming right ke. Wallahi na san irin tunanin da ke zo muku kenan, ko sai ya zamanto ba kwa tadabburi cewa a'a, tunda ai kun amfana da shi, kun kaza, me yasa ba za ku kyautata ba kamar yadda ya kyautata maku? Me yasa tunda ya karar da rayuwar shi da damar shi da ƙarfin shi da kuzarin shi zuwa gare ku, yanzu kuma da dama ta zo, me yasa ku ba za ku yi ihsani ba? Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Ya za a yi mutum kana ɗan babban gida, ɗan daraja, a kyautata maka kuma ka kasa yin sakayya da abin da aka yi maka? Wannan baya daga cikin abu. To menene za ku iya koya ko mu iya koya a cikin wannan labari na doki? Shine lokacin da kake tasawa, lokacin da ka san kana kan lokacinka, lokacin da kake abin birgewa a cikin al'umma, yi ƙoƙari ka ci ribar wannan lokaci. Ba lalle ba ne idan wannan damar ta kuɓuce maka za ta sake dawowa. Ba lalle ba ne irin wannan yanayi na tasawa da ka samu na kan lokacinka ya maimaitu. Ba kowace dama ba ce idan ta kuɓuce ga bawa take maimaituwa. Saboda haka idan ka samu dama, ko musamman a lokacin da kake kan gane ka da lokacinka, ka yi tanadin gobenka, saboda akwai tsufa. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa igtanim khamsan qabla khamsin, ku ribanci abubuwa guda biyar kafin zuwan wasu abubuwa guda biyar. Daga cikinsu ai akwai shababaka qabla haramika, ƙurciyanka kafin tsufanka. Duk da kake ganin kana da amfani, kana kaza, kana kaza, time will come da yanzu ba za ka iya abin nan da ka saba yi ba. Domin wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq afala ya'qilun. Duk wanda muka rayar da shi, duk wanda muka sa ya daɗe a duniya, sai mun tawaye shi ga halitta. Wannan damar da kake da ita, sai an wayi gari you are no more. To a madadin ka ji kana da dama irin ta doki ɗin nan, to yi ƙoƙari don girman Allah, lokacin da kake ɗagawa ɗin ka ci riba wannan lokacin ka. Yi ƙoƙari, yi ƙoƙari. So ba sai na kawo mana hadisin gaba ɗayansa ba, wannan kawai ya isa ku ɗauki izina daga gare shi. Akwai faraga qabla shugulika, ginaka qabla faqarika, sihhatika qabla suqumika. Duk wa'annan suna daga cikin abubuwan da ya kamata a cikin lokaci za mu kawo hadisi sai mu yi sharhi a kansa.